Assalamu alaikum. 'Yan wannan gida, muna muku fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani, sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure, ga laƙani na samun mijin aure mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara tana ta neman mijin aure amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa ko mace bazawara, to ku saurara. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajen ku, insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma samari ma ba sa zuwa wajenta kwata-kwata, ko kuma a'a, samarin suna zuwa, ko kuma da zarar mutum an ce masa idan da gaske yake ya turo iyayensa a zo ayi magana, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wata kuma sai ka ga ana tsaka da soyayya da saurayi lafiya lafiya, lokaci ɗaya saurayin nan sai ya daina zuwa. Ita kuma tana ta so ta samu saurayi wanda zai turo iyayensa wajen iyayenta a yi magana na aure. To ki saurari wannan sirri kuma ki amfani da shi, za ki samu miji na aure da izinin Allah. Ko kuma mace ne bazawara, ita ma ko tun da mijinta ya rasu take ta so za ta yi aure amma ba ta samu manemi ba. Ko kuma tun da mijinta ya sake ta suka rabu take ta so za ta sake wani aure amma ba ta samu miji ba. To insha Allahu in har kin yi amfani da wannan sirri, to za ki samu mijin aure da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. 'Yan mata da zaurawa, wannan sirri naku ne. Kuma wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajen ku. Insha Allahu duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma ba ta samu manemi ba, manema ba sa zuwa wajenta, to ki amfani da wannan sirri. Allah zai ba ki mijin aure, Allah zai kawo miki miji na gari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara tana ta so za ta yi aure, tun da mijinta ya rasu take da so za ta yi wani aure amma ba ta samu manemi ba. Ko kuma tun da mijinta ya sake ta take da so za ta yi aure amma ba ta samu manemi ba. To ki amfani da wannan sirri, insha Allahu za ki samu mijin aure da izinin Allah. Domin wannan sirri mun ba wa 'yan mata da yawa sun yi amfani da shi kuma sun samu mazaje na aure. Mun ba wa zaurawa da yawa wannan sirri sun samu mazajen aure. Muka ga ya kamata mu kawo muku wannan sirri ta wannan gida saboda kuma ku amfana da wannan sirri. Ko ba komai za ku mana addu'a kuma za ku yi wa iyayenmu addu'a, za ku yi wa malamanmu addu'a. Insha Allahu, domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure mujarrabi, insha Allahu ta'ala. Kuma ko da a ce mace budurwa tana da iska, Iska yana hana samari zuwa wajenta, to ki amfani da wannan sirri. In sha Allahu za ki samu manemi in sha Allahu. Ko kuma bazawara ne ita ma ko tana da iska, iska yana hana manema zuwa wajenta, to ki amfani da wannan sirri za ki samu manemi da izinin Allah. To shi wannan sirri idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi, ko mace bazawara tana so za ta yi amfani da shi. To da farko mace za ta bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mace ta tashi. Idan ta tashi to za ta yi alwala. Idan ta yi alwala za ta yi sallar nafila ne raka'a biyu. Idan ta a raka'ar farko za ta karanta Fatiha sai ta karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu za ta karanta Fatiha ta karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan ta yi sallama za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ta ɗaga hannayenta sai ta faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa rafa'nahu makanan aliyya da falamma ra'aynahu akbarnahu da inna haza larizquna ma lahu min nafad." Zan yi ne da niyyar Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo mun manemi, Allah ka ba ni miji na gari, Allah ka ba ni miji na ƙwarai, Allah ka kawo mun manemi. Haka mace budurwa za ta faɗa, haka mace bazawara za ta faɗa. To ana yin wuridin sa ne kullum 1000 tsawon kwana 9, rana ta 10 za a samu zakaru a yanka.